الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بأدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا ترى قوة المحرم، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa fadluhu wa huququhu ala ummatihi, ma'ana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da falalar da annabi yake da ita, da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan abin da ya shafi wato lamarin al'ummarsa. Wanda suke da littafi a hannunsu, idan suka duba za su ga cewa mun tsaya a shafi na 44, kuma wannan shine majalisi na 21 ainihin wato daidai wanda za mu ainihin wato tashi. A idan 'yan uwa ba su manta ba, a majalisin da ya gabata mun kawo abubuwa guda tara wanda suke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, rashin yi wa manzan Allah magana da hanyar kaushi da jafa'i. Dole in za a yi wa annabi magana sai an yi ta da tausasawa da ƙanƙan da kai. Abu na biyu, rashin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunansa ko alkunyarsa, sai dai a kira shi da sunan annabta da risala. Abu na uku, adamu taqaddamu bayna yadayhi bil kalami, rashin gabatuwa gaban manzon Allah da magana har sai idan annabi ya yi magana. A ai saboda kada ta riƙa ƙara ne, shi yasa sai ban matso da ita ba. Ko ba a ji ne? Ba ana ji ba? Abu na huɗu, haramcin ɗaga sauti sama da muryar manzon Allah. Wannan muka ci magana ko gaskiya ce ko daidai ce, in ta shafi annabi ba a yin ta yadda ake makuwa. Sana abu na biyar, rashin karkatar da wato rai daga abin da rai bai karkatuwa zuwa gare shi. Sana abu na shida, muka kawo barin mu'amala da manzon Allah wajen yalwatawa da shimfiɗawa da sakin abubuwa kamar yadda ake mu'amala da kowa ba tare da kiyayewa ba. Sana abu na bakwai, ba a magana da matan annabi sai ta bayan shamaki. Na takwas shine bai halatta auren wata mata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To wannan yana daga cikin kususiyar su. To shine abu na tara, harrama Allah ta'ala isa lal'aza. Allah ya haramta sadar da cutarwa linabiyihi sallallahu alaihi wa sallama ga annabinsa, wa bayyana annahu adha a'adamu min ghairihi. Allah ya yi bayanin cutar da manzon Allah to ita ce cutar da take mafi girma akan cutar da wani minan nasu daga cikin mutane. To shi yasa ko ƙarya kai wa annabi ba daidai take fa kai ma wani ƙarya ba fa. Annabi ya faɗa cewa yin ƙarya gare shi ba daidai take da ƙarya ga ragowar mutane ba. Amma yau Allah ya jarrabu sufaye, ba wanda suka rena wajen yi wa annabi ƙarya kamar su. Shi yasa duk abin da malamin ɗan ɗariƙa zai miƙe ya ce ka yi mamakin ƙarya, kar ta baka mamaki wanda yi wa annabi ƙarya ta me abin mamaki a ciki? Ƙiri-ƙiri fa.
Shehu Tijjani fa ice fa wai sun haɗu da annaba a Aina Madi a Maroko. Kuma wai abin da kawai ya zo annabi ya faɗa mai wai anta waladi haƙƙan, kai ɗana ne da gaske. Shikenan. Gashi annabi yana ba da labari cewa tun da Allah ke aiko annabawa, al'umma ba ta taɓa ganin fitina ba irin ta Dujal. Ya ce an darahu Nuhun, annabi Nuhu ya yi gargaɗi a kan Dujal da kuma annabawan da suka zo. Sai manzan Allah ya ce idan Dujal ya bayyana wa ana fikum, in ina cikin ku, fa ana hajijuhu, to ni zan yi jayayya da shi, ni zan ya ce amma in ya fito bana ciki to kowa ya ta kansa. To fitinar da take ita ce mafi girma in ta bayyana, manzon Allah saboda ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah ba zai fito ya ma al'umma komai a kanta ba. Wai sai suka haɗu da wani mutum a Maroko, wai dan kawai ya ce mai kai ɗana ne. Shikenan. Shi yasa in kana magana sai wani ya ce maka ai algafata malam wannan abin hauka ne. Ba hauka ba ne, aqida ce. Saboda haka duk yarinyar da kaga ta ɗibi girki ta ƙoshi ta ce annabi ya zo gidanta, kaka ce mahaukaciya ce. A'a, malaman da kake gani na Allah ne da shiga mai kyau, haka suka taso haka suka gino. Yanzu Shehu Ibrahim ba cikin diwani haka yake faɗa ba, ra'aitu Rasulallahi barran wa ra'aitu Rasulallahi jada bi bugu, ya ce ya ga annabi, annabi ya ɗauki kyauta ya bashi, ya ce wa ma gaba anni dahra barran wala bahara, ya ce annabi tun da yake bai taɓa rabuwa da shi ba akan tudu ko teku, haka yake faɗa ba. Ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah, nassa bi annani, annabi ya tabbatar da cewa safirul lahu fil kha'inatil mukhallisu, ni ne dan sakonsa, ni ne ambasadansa, ni zan dinga ceton mutane daga bala'i. Eh, yanzu dan Allah kai mutum ya ce maka ya haɗu da manzon Allah a yanzu, kai sai an faɗa maka wannan makaryaci ne, kuma ya ɗauki wani saƙo ya bashi. To kwanan nan duk wanda suke bibiyar social media sun ga wani a cikinsu yana faɗa cewa shi Ibrahim ya je Faransa. Faransan nan da shi da kansa a cikin diwanin shi ice mata darul fasiqina kusala, garin fasikai. A wani baitin cewa ya fara'aitu Rasulallahi jaharan wa ya ƙazatan, ya ga annabi ƙuru-ƙuru bi Farisa a Faransa. Wai duk inda ya zo zai shiga sai ya ci karo da annabi, har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa har zaka mahallu mahallu, wai dama annabi a Faransa yake. To shine wannan ɗan ɗariƙan izo yana ba da misali, yana cewa wai manzon Allah ya je Faransa an sauke shi a hotel, yana zaune sai ga mata suna rawa. Da mata suna rawa, idan guri an kunna disco ai za ku ga wuta na walƙiya kala kala ko. To wai sai aka zo aka yi mashehi magana, aka ce algafata malam, bai kamata ka zauna inda ga 'yan mata na rawa ba, ga wutar disco tana wulƙita. Sai ya ce musu wai su ƙyale shi, wai shi wannan wutan disco da take wulƙita shi annabi yake gani a cikinta. Billahi allazi la ilaha illa hu, yana nan da sautinsa da surarsa. Ya ce wai shi Ibrahim a hotel ba, a wutar disco, wai nan yake hango annabi. Kuma wai ɗan ɗariƙa saboda bai da kunya, wai ana magana annabi ya zo yana sa baki a ciki. Shi yasa nake ce muku in ana maganar annabi su bari a yi ta ta 'yan cikin gida ce ba tasu ba ce wallahi. Wanda haka maganan wai ka zo ma kana tattauna maganan san annabi da ɗan ɗariƙa kana san ɓata lokaci ne. A'a, maganan usul na aqida ku qul fa'atu bit tawrati fatluha, a ɗauko littattafan ku a karanta akan usul na aqida ku. Daga nan ne za a gane cewa shin asalin ma wayannan aqidar da suke kanta tana da alaka da musuluncin da Allah ya aiko annabi da ita. Amma ka zo kana bata ma kanka lokaci ana tattauna. Yaushe yanzu wanda yake da wannan malamin sa ya faɗi wannan ya rubuta wannan, zan zo yana bata ma lokaci na tattaunawa da kai wai ana san annabi da kai ko ba a san annabi. Wallahi bata lokaci ne, wallahi bata lokaci ne. To shi yasa bana ba ahli sunna shawara ku zo lokacin maulidi kuna bata lokaci ana tattaunawa da su wai maulidi daidai ne ko ba daidai ba ne, saboda duk duniya ba malamin sunnan da ya ce yin maulidi kafirci ne. Makurar fatawar da malaman sunna suka bayar akai cewa bid'a ne. To shi kuma wannan maganar asali da ɗan cikin gida ya kamata a yi ta, ba wanda yake waje ba.
Amma duk ahli sunna suka ba da ƙofa sai aka dawo. Waɗan ɗariƙa ne kana ahli sunna wai zai jefa maka tuma wai baka san annabi. Wanda suke da waɗannan maganganun. Eh? Kwama tala. Yanzu wannan mai dubin isa ɗin nan. Ai kaga na bibiyi abin shi daga ba na fahimci bai da alaƙa da kowace ɗariƙa. Mawaƙi ne, abin da kawai ya ɗauka shi zai ma annabi waƙa ne. Kuma rigimar su da shi fa ya tsaya ne ya ce ba za a bi kowa ba sai manzan Allah ba. Shi ne rigimar su da shi. Sannan a fahimtar sa shehunan da suka taɓa annabi yana taɓa su. Maganganun da yake kawowa yana cewa shehunsu ko shehunansu suna taɓa manzan Allah, ai wata maganan daga littafi yake ɗaukowa. Yanzu wannan littafin Mirwaqul Ushaq da ya ɗauko, ai na ɗauko na kafa hujja da su a wasu baituka, maganganun shi wannan malamin da ya ce an halakar da shi suka kai shi kotu. Ya ce sallarsa Shehu Ibrahim, azuminsa Shehu Ibrahim, zakkarsa Shehu Ibrahim, miƙewarsa Shehu Ibrahim, zamansa Shehu Ibrahim, tashinsa Shehu Ibrahim. Kai daga ƙarshe ya rufe ya ce Shehu Ibrahim shine tauhidul kirami, shine tauhidi na duk wani waliyin Allah wanda yake babba. Sifar da take ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne shi kadai, cewa tanamu a'yunuhum annabawa wala tanamu qulubuhum, ya ɗauki wannan sifar ya ba shi Ibrahim a littafin ba. A cikin littafin ne yake faɗa cewa ilmuhum irfanuhum kal anbiya dunal malami, ilimin su na shari'a su yan haƙiƙa yan faira kenan, da kuma ilimin su na ma'arifa sai ce kal anbiya kamar annabawa suke. Ba wai Shehu Ibrahim ɗin ba fa, a'a ɗaliban Shehu Ibrahim ilmuhum irfanuhum kal anbiya sai ce kuma dunal malami. In Allah ya yarda sati mai zuwa sai na zo da littafin na karanta muku wasu baituka a nan gurin da dama a cikin littafin Mirwaqul Ushaq, sai in ban mutane abinda suka je suka yi ƙarar shi a kai. In gaskiya kake nema, tunda kaga sun koma ƙare-ƙare to babu hujja ne. Mu ma ɗin dan baya da za su yi da mu ne, da ni sai dai ka ji an tafi kotu, shikenan haka ake. To wannan shine ƙarya mafi muni na daga ciki yi wa manzan Allah ƙarya. Shi yasa kaga al-Imam Sudi a cikin Alfiya da ya koro nau'in waɗanda suka yi wa manzan Allah ƙarya, daga ƙarshe sai ya tiƙe, sai ya ce wa sharruhum sufiyatu, mafi munin wanda suka wa annabi ƙarya su ne sufaye. Yace qad wada su sukan ƙirƙiri ƙarya su yi wa annabi muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Ko mutum ya wa manzan Allah ƙarya kuma yana jiran wai in an je lahira ma Allah biyan shi zai yi, kuma annabi ya ma ƙarya fa. Yasa ba ni wallahi duk abin da ɗan ɗariƙa sufi ya miƙe ya ce wallahi ba na mamaki, saboda duk wanda zai iya wa annabi ƙarya kowace irin ƙarya yana yi. A yanzu can kwanaki ba ga wani ba kawai ya fito ya ce wai Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ɗora shi a katanga, kafin ya ɗora shi a katanga ya danna da shi a guje. Wai wallahi tallahi gudun da Shehu Ibrahim yake yi da shi lokacin da ya ɗora shi a fiffike sai ka ce mala'ika fa. Wai wallahi tallahi ba wani jirgin sama mai gudun shi a duniya. Duk garin da aka je sai ya dora su akan katanga. Wani ya ce to amu ma yanzu ka dora ma akan katanga ya kamata mu tsami tunani wallahi. Hadi a sama ne fa ake gudu, wai a sama ne wayan an zo sai a dora shi akan katanga. Ko sakkuwa yake a garin ya dora shi kan katangar garin ko ya ne, wallahi a'lam. Su ne fa zaka ji suna ba da labari daga cikin karamomin sai a ce wai wata rana Shehu Ibrahim mamarsa za ta je gona. Da za ta je gona ta yi tuntuɓe za ta faɗi, kawai sai ga wani mutum ya bayyana a gabanta fari a ƙarfa da rawani, wai ya tokare ta ya hana ta faɗuwa. Daga baya bayan ya zo duniya shi ne wani ya ce amma ko gaskiya shehi bai kyauta ba, saboda bai da imani ya fito daga cikin mama tasa kuma ya sake koma. Wallahi wannan fa duk muna da shi fa sauti ba. Daga baya sai koma, wai sai daga baya can wani lokaci ya ce mata wata rana da kika je gona za ki kai mahaifina kaza, ba ki ga kin yi tuntuɓe za ki faɗi ba? Ta ce eh. Ta ce ai, ya ce ai lokacin da kika yi tuntuɓe za ki faɗin nan ai ni ne, wato ɗa bai zo duniya ba ya fito ya tokare ƙoshi hana ta faɗuwa. Dan Allah wani mai hankali ne ya kamata ya da wannan?
Amma wallahi tallahi in ɗariƙun nan zaunawa suke yi kuma ana faɗa suna Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah ya ƙara wa Shehu karama. Ka gani? Ko a ce maka ya taso daga ginin Kwanakiri za a je ina ne, wai mai ya ƙare a jirgi. Da mai ya ka ba ma wannan ba, wani ne kawai ana tafiya a cikin jirgi, wani mutum ne a Lagos fa yake ba da labari, wai man jirgi ya ƙare, kawai sai ya ɗauko Kwanakiriya, manzuma ce mai baiti 280, kawai sai kama karanta. Yana cikin karantawa, bayan direbobi sun fara cewa jirgi dangerous, dangerous, shi kadai sai ya ga shi Ibrahim ya zo ya wuce ta gaban shi a cikin jirgi fa. Ya je ba wanda ya gan shi sai shi, ya dan tattaɓa wasu abubuwa, ya dan tattaɓa wasu abubuwa. To ba mu sani ba da ya tattaɓa wasu abubuwa mai ne ya zo daga sama ya shiga jirgin ko ya aka yi, wallahu a'lam. Shikenan yana ganin shi Ibrahim ya dawo ya wuce, shikenan kawai sai direbobin jirgi suka dinga cewa komai ya koma normal, ba matsala, ba matsala. Kuma ko jirgi ya samu matsala a sama komai ya ƙare wani abu. To su ake karanta ma wannan, kuma in dai za a ce Shehu ne radiyallahu ta'ala anhu, shikenan. Sai saboda haka karama ce. To ina za mu tsaya mu bauta ma Allah da irin wannan tatsuniya wacce ba kan gado? Shi yasa da bini bini sai ce to yaran nan da kake ganin su ba su da kunya, duk girman ka in kai magana sai su ce sai ka kawo aya da hadisi. To ulama ul burhan wa dalili kenan. To shi yasa zaka ga sai a gina ɗalibi akan cewa duk abin da aka kawo to kakkai musu, kawai ka sallama ka miƙa wuya, ba tambaya, ka sallama kawai ka miƙa wuya. To shine sai ya ce fa qala ta'ala, Allah sai ya ce innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wanda suka cutar da Allah da manzon Allah, la'anahum Allah fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, sannan Allah ya musu tattalin azaba ta wulakanci. To kakkumanta a satin da ya wuce mun karanta ayar sahabbai suna zuwa gidan annabi su zauna su yi dogon fira, sai kuma Allah ya ce inna zalikum kana yu'zun nabiyya, ko wannan abin da suke yana cutar da wa. To sannan ga kuma nan Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, kenan sahabban yanzu Allah ya tsine musu albarka su ma. Eh, to dole ne tunda kalman inna zalikum kana yu'zun nabiyya da kuma yu'zuna Allah wa rasulahu, dole sai mun nemo ma'anar me ma'anan aza a waccan ayar da muka baro a baya, sannan mu zo mu nemi me ma'anan aza a wannan ayar dan ta dace wani irin siyaƙin mutane ake magana a nan, wani kuma irin siyaƙin mutane ake magana ainihin wato a can. Ana ganewa? Dan ta dace, saboda kun san akwai mutane da yake ‘yan shubuha ne matsiyata, ko? In aka zo gabar da kar nan gaba wani ɗan shi'a zai ce maka to ai gashi Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, to gashi ai kuma sahabban ne suke cutar da annabi da nassin Qur'ani. Allah ya ce inna ka zalikum kana yu'zin nabiyya, wannan abin da suke yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ne? To sai mu duba mu gani a suratul Tauba Allah da ya tashi magana akan siyaki sai ya ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya, a cikin su akwai wanda suke cutar da manzon Allah. A wannan siyaki wa ake magana? Munafikai. Wa yaquluna huwa uzun, da haka sai su ce wa annabi kunne ne, da ma'anan wai mutum ne idan ka zo duk abin da ka faɗa mai saboda kyakkyawar zuciyar shi sai ya ɗauka ce abin da ka faɗa mai haka ne. Kuma ka san yadda kake haka kullum zaka dinga wa mutane hukunci. Idan kai mutumin kirki ne ba za ka iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. To duk mutumin da ya zo ya rantse maka da Allah ko ƙarya yake ɗauka yake wallahi ɗauka kake wallahi gaskiya yake. To shi manzon Allah da yake yafi kowa zuciya mai kyau a duniya, yadda bai iya faɗa kai tun ma da ita so haka yake. An shaide shi kafin Allah ya aiko shi bai iya yin ƙarya ba, to yanzu ne zai iya faɗa mutane maganar da ba daidai ba. To sai suka ce annabi uzun kunne ne. Sai Allah ya mayar da mayar tarni a babun taslimul jadali sai ya ce qul uzuna khairin lakum. Annabi kunne ne amma shi kunne na alheri, in zai saurari abu alheri yake saurara. Da haka yu'minu billahi, Yayi imani da Allah, sannan wa yu'minu lil mu'minina, idan masu imani suka zo suka faɗa abu yana gazgata shi. Sannan wa rahmatul lil ladina amanu minkum, sai Allah ya ce wal ladina yu'zuna Rasulallahi, wanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, suna da azabawa. A wannan siyaƙin suwaye suke cutar da annabi? Su ne munafikai ko? Munafikai ko? To kuma su nau'in cutarwar na daga ciki hadda jiran cewa musifa ta faɗawa manzon Allah. Ka ku ga mutumin da zai yi jiran a ce ya fa musifa ta faɗawa annabi, to ai ko in kana neman ɗan iska mara mutunci lalatacce a duniya, to wannan shine lamba ta ɗaya. To sai wannan ayar, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. To ita kuma zaka ga tana magana akan abin da ya shafi, ta hada nau'i guda biyu: akwai kafiran, sannan akwai wa munafikai. To sai kuma wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Kenan ashe kafiran da munafikan yadda suke cutar da manzon Allah, suna cutar da masu imani. Shi yasa Allah ya wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Da haka wancan inna zalikum kana yu'zun nabiyya, wannan abin da kuke kuna wa annabi kuskure, shi kuma kuskuren fa yastahi minkum, yana jin nauyin ya muku magana. Duk abin da sahabbai za su yi, suna yi ne don neman yarda Allah. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah. Kaga sun fita ne don neman falala Allah da me? Da yadda Allah da shaidar Allah. To a wajen ta'amulinsu da annabi a matsayinsu na waɗanda ba ma'asumi, suna iya wa annabi kurakurai. Wannan dalilin yasa Allah ya sa ƙa'ida guda uku a kan shi, ya ce kai annabi idan sun maka fa'afu anhu, kai musu me? Sannan wastaghfir lahum, idan ni Allah ni suka wa, kai nake so ka nema in yafe musu. Sannan na uku, wa shawuruhum. Me ya kawo maganan fa'afu anhu? Annabi ya musu afuwa, dama in ba kuskure za su yi ma annabi a babi na mu'amala ba. To wannan kuskuren da za su yi shine Allah ya ce inna zalikum kana yu'zun nabiyya. Kuma daga lokacin da Allah ya ɗauki mataki ya ce su bari, sun ci gaba ko sun bari? Sun bari. Wannan kuma yu'zuna Allah wa rasulahu magana ce suke faɗa ta banza ga Allah da manzon Allah, dan a nan ba Allah ba annabin kaɗai suke wa ba, Allah ma suna mai, sannan manzon Allah ma suna mai, suna mai. To sannan kuma mu koma ainihin wato alƙur'ani. Kalman al'aza a ƙur'ani tana zuwa da ma'ana guda nawa? Mafi ƙaranci guda 10. Kalma mai al'aza mafi ƙaranci ma'ana nawa? Guda 10. Akwai kalman al'aza da ma'anan abin da yake na haram ne, kamar wa yas'aluna min ra'asi, cuta da ma'anan ƙwarƙwata a wancan lokacin ta taso. Ka je ka duba duk tafsiran malamai, wani zai mamaki ce a zamanin annabi akwai ƙwarƙwata? Akwai annabawan, amma Allah ya aika ta a matsayin arsalna alaihim tufana wadda faɗi ame wal jarada wal me wal qummala da ƙwarƙwata. Kun ga yanzu wannan faman kana aw bihi adam min ra'asi ba kuma azaba ce da ma'anan innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu ana ita ce ma'ana ta nawa? Sannan akwai al'aza da ma'anan alshiddatu, tsanani, shine in kana bikum azam min matsari, idan akwai tsananin ruwan mai ruwan sama. Kun ga nan gurin al'aza da ma'anan alme alshiddatu. Sannan ma'ana ta huɗu, kalman al'aza a ƙur'ani tana zuwa da ma'anan ashatum, zagi, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan yadurrukum illa aza, da kuma latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. Sai kun ji zage-zagen banza akan abin da ya shafi ma'anan addini. Sannan ma'ana ta biyar, al'aza da ma'anan albuhutanu, ƙirƙiran ƙarya. Wannan yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah.
Kun ga azau Musa saboda kirkiran ƙarya suka jingina mai akan abin da bai da alaƙa da shi na halitta. Wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa babba ne ainihin wato a gurin Allah. To don haka wannan yana ciki, ita ce ma'ana ta biyar kenan. Sannan ma'ana ta shida, akwai aza da ma'anan saɓo. Ana ganewa? Aza da ma'anan mai saɓo. To duk inda kaga an yi gwama irin wannan, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, da ma'anan wanda suke saba ma Allah da manzon Allah. Saboda ai ba wanda ya sai cutar da Allah, ko akwai? To saba ma Allah da manzon Allah da kafirai da munafikai suke yi, wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya kira shi da ainihin wato aza. To ba ka ɗaukar wannan aza ɗin ka ba ta hukuncin wancan inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Saboda sahabbai da annabi ke mu'amala da su mutane ne kamar kowa, shi yasa suna iya wa manzon Allah kuskure, wanda wani lokaci kuskuren har Abubakar da Umar ana iya samu su, tunda ai dalilin saƙon ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ai qadiya ce aka zo da ita gaban annabi, wannan ya daga murya, wannan ya daga murya. Dalilin da Allah zai tashi ai bai ci ya ku munafikai ba, ya ku kafirai, sai da ya iftitahin kira da sunan imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sannan sai ya ce me ga doka la tarfa'u aswatakum. Ko wayancan ma da suka zo tare da abin da suka wa annabi bai ji daɗi ba na abarbazo ana kiran shi ta ko'ina. Allah da ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum, sai ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja min lakana khairan lahum. Rufe ayat da wallahu ghafurur rahim dalili ne cewa akan kurakuran da suka yi a matsayinsu na waɗanda ba 'yan cikin gari ba, sun zo sun wa annabi kiran da ba a saba ma, Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu wannan kurakuran. Yanzu mun samu ma'ana ta nawa? Ta shida. Sannan sai ma'ana ta bakwai shine wato lokacin da ya kamata ka bi manzon Allah a je ai wani aiki na addini ka ƙi zuwa. Wannan ya shiga ciki, shine wanda Allah madaukakin sarki ya magana cewa walladina yu'zuna Rasulallahi, munafikai bayan ƙin zuwa aikin addini sannan su zauna su faɗi maganganun da bai dace ba. Sannan yana daga ciki shine daga cikin ma'anan al'aza ɗin shine a yi maka abin da zuciyarka za ta shagaltu da tunani. Ka ya kamata ka wa mutum magana kuma ba za ka yi mai magana ba. Sun zauna suna fira, shine inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Zaunawa da suke suna fira kan sa zuciyar annabi ta shagaltu da yana jin nauyin ya kamata ya musu magana amma bai iya musu magana. Sai Allah ya fasa ya ce to daga yau kowa ya tashi. Sannan akwai al'aza a Qur'ani da ma'anan almannu, yi wa mutum abu kai masa guri. Shine Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Shi yasa ai a aya gaba sai Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatakum bil manni wal aza, da gori tare da ainihin wato cutarwa, wanda cutarwan da ke gaba ziyada ne tare da gori din. Allah ya fito da abun fili. Sannan abu na ƙarshe, al'aza a Qur'ani yana zuwa da ma'anan azab. Allah ya ce fa'iza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, kamar yadda suka ce uzina min qablina, qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. To wannan yana da kyau ɗalibai su san irin waɗannan ƙa'idojin wajen ta'amuli da ayoyin Qur'ani wajen hawan su. In kaga kalma tana da gini iri ɗaya kuma ka ce ma'ana ɗaya zaka bata a Qur'ani duk inda ka ganta, to za ku yi ɓanna wata rana. Wannan ɓangare ne na musamman ga ɗaliban da za su yi tafsirin ƙur'ani na alwujuhu wan nazair. Ɗalibai suna da buƙatar shi. Yanzu mun gama da wannan ko? To sai annahyu an zihabi zahibi. Allah ya hana mai tafiya ya tafi min majalisar Rasulullahi, daga majalisin manzon Allah, bai gairi iznihi, ba tare da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Allah madau iz kanu ma'ahu ko idza kanu ma'ahu, in sun kasance tare da shi ala amrin jami'in, akan wani al'amari na aikin tare. Yanzu idan majalisi ne ana zaune haka, a ce kana zamanin ma'aiki ne, annabi yana wani abu ko ana aiki, baka da ikon kawai ka tashi ka tafi. Annabi ya neme ka ya rasa, a ce ina wane? Ya ce ya Rasulullahi, ai wani uzuri ya kama shi ya tafi. Allah bai yadda da wannan ba.
Wallahi baka isa ka tashi ka bar majalisin ba sai in ka nemi izinin manzon Allah. Allah ya ce innamal mu'minuna, kawai mu'mini su ne alladhina amanu billahi wa rasuli, wanda suka imani da Allah da manzon Allah. Wa idza kanu ma'ahu, in sun kasance tare da annabin, ala amrin jami'in, akan wani aiki koda na gayya ne, lam yazhabu, ba sa zare jiki su tafi, hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin manzon Allah. Allah ya ce innal ladhina yasta'zinunaka, wanda suke in za su tafi suke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, suna wanda suka imani da Allah da manzon Allah. Fa idza sta'zanuka li ba'di sha'anihim, to sashen wani uzurin su in suka taso, in suka nemi izini, Allah sai ya ba annabi dama ya ce fa azal liman shi'ita minhu, wanda kaga dama ka min izini. A babun gwadawa ko annabi ya gane daga sai kana da uzuri, in ya ce zauna, to babu dama ka tashi ya ci gaba ka sance jiki. Wallahi yanzu nan kwa garwaye da Allah, tunda Allah ya ce fa azal liman shi'ita minhu, to sai ya ce wastaghfir lahum Allah, ka neman masa gafaran Allah. Saboda in wani abu ya gabata a baya, to daga yanzu abin da ya gabata ka neman masa gafaran Allah. Inna Allah ghafur. Da haka wannan na cikin dalilan da yasa malamai suka ce yadda muke iya yin kurakurai, sahabbai ma na iya. Bambanci suna da hanyar samun tuba wacce mu ba mu da ita. Kun ga nan gurin Allah cewa wastaghfir lahumullah, wa aka ce neman masa gafaran Allah? Kai yanzu waye zai neman ma gafara? Eh, kuma in annabi ya neman mu wani gafara, in Allah ba zai faɗa mai ba zai ba. Amma wallahi in annabi ya nema, in kaji Allah ya shiru, to Allah ya yi. Abdullahi wani da ya nemi gafara, ai Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Ai Allah ya faɗa mai ba zai ba. Amma waɗanda ya ce ka neman musu, in annabi ya nema din, Allah subhanahu wata'ala ya yi. To ba a yi. Kun ga wannan ladabi ne da ya shafi majalisi idan ana zaune. Abu na 11, ta'azimuhu bil qalbi, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zuciya, wal lisani da harshe, wal jawarihu da gabbai. Fa bil qalbi, girmama manzon Allah ta hanyar zuciya shine bil imani bihi, kai imani da annabi, wa taqdimu mahabbatihi, ka kuma gabatar da san manzon Allah ala kullil makhluqati, akan duk halittun duniya. Imani da shi farko, sannan ka ji a zuciyarka kana san annabi sama da kuwa, ba irin san yan bid'a ba, san ganga da waƙa. Ko kuwa yanzu zaka ga mafi lalacewa a cikin su ya koma yana kiɗa ganga da waƙa. Yanzu ba ku ga tarkatarkar da ta taso kwanan nan ba na maganar Davido? Eh, wasu mashirmanta wai dan su ba abin da suke kariya, sai su tafi Saudiya, sai su je su ɗauko, sai su ce wai gashi nan a Makka ma wai ana kiɗa da rawa da waƙa, an shimfiɗa da duma. Sun manta wannan al'ada ce tasu ta Laraba suke, ba mai yin wannan a Makka da Madina a matsayin addini ne. Kamar yadda dai a nan ana biki za ka ga ana ɗan kaɗe-kaɗe da rere, wani ma a ƙofar gidan shi za a yi. Ka taɓa ganin wanda ya ce maka wannan addini ne? To wani kai ba ɗan son zuciya ba ne ko ɗan mahaukaciya ko baka san abin da kake yi ba, ka je ka ga Larabawa na wannan a Makka ko Madina, ka ɗauko ka ce wai to ai gashi nan ana wai fa dan su kwaci wa'annan. Na babba da misali, wa darabna lakum al-amsal, muka ce gashi saboda rashin adalci akwai bidiyon da na ɗauko abin da ake ganin an yi duk da wannan abin ya faru, duk sai duniyar musulunci ta yi ta hankalin kowa ya tashi. Davido ya ci mutuncin addini, ya zo ya sun manta fa akwai waɗanda addinin nasa fa kiɗa da rawa da waƙa ne fa, amma wai duk ba tashi hankali ba. Sallan nan akwai waɗanda comedy suke zuwa su yi da ita, amma duk hankalin mutane bai tashi ba. Kuma duk wannan abin da kaga da 'yan fim ɗin nan na yi da 'yan comedy da mawaƙan gabaki ɗaya, natija ce tawa ta bid'a da malaman bid'a. Dama Ahlus Sunna ina ruwanmu da wani gangamu? Ba abin da ya haɗa mu da ganga da sunan addini. Yanzu ana iya yin waƙa, a samu wani cikin ɗalibai ya ƙware da yin waƙa ta kariya ga addini, amma waƙar da babu kiɗa a ciki. To amma mutane sun saba da cashiya. Ko in ka zo kai waƙar da babu kiɗa a ciki, dan Allah tana karɓuwa gurin mutane suna saurara ta? Eh, mene?
Ai akwai su da yawa, irin su Malam Aliyu Kurna, ga Malam Shu'aibu Dorayi, ko kuwa kwanaki da aka sace mai waya ma hawa ka waya na jayi. Ana yi. To amma tun da shedan ya shiga cikin lamarin, duk yadda ka saka fasaha da waƙa, yanzu irin waƙoƙin da ake sawa a Sunna TV da Afirka TV, ai kaga waƙoƙi ne amma waɗanda babu me ba kiɗa a ciki. Amma tsakaninku da Allah mutane na san irin waɗannan waƙoƙi. Saboda haka ba mu yi condemning ɗin waƙa ba, amma wannan waƙar da za a ɗauko kayan kiɗa a sa ba ta da alaƙa da musuluncin da annabi ya karanta shekara 23, ba ta da alaƙa da shi. To sannan wa ta'azimuhu bil lisani, girmama annabi da harshe, bis sana'i alaihi bima huwa ahluhu, yaban annabi da abin da ya cancanta a yabe shi da shi, wa bi kasarati salati was salami alaihi, da yawan yi wa manzon Allah salati, wa ta'adadu fada'ilihi, da yawan lissafa falalolin manzon Allah, wa mu'jizatihi, da mu'jizojin annabi, wa dala'il nubuwatihi, da kuma dalilan da ke nuna cewa manzon Allah Allah ne ya aiko shi. Ai yanzu kwanan nan kun ga abin da ya taso na maganan hadisin tsakaku. Wannan shi yasa na ce dole in kana musulmi ka ƙara yadda cewa wallahi abin da annabi ya sani Allah ne ke sanar da shi. Yanzu wata sai da ta jefa ta yi digiri, watakila ta yi masa, ta zama consultants, sannan ta gano cewa wai tsakana da wani abu. Shi kuma annabi shekara sama da 1000 ya faɗa ya koma zuwa ga Allah. Kuma yanzu masu bincike sun tabbatar da duk wani mutum mai bincike a duniya da zai yi bincike akan tsaka, wallahi sai dai ya ƙara binciken shi bayan bayanin da annabi. Amma annabi ya riga ka. Ta zo kawai ana neman mutane za su faɗa bala'i, ki zo kawai kina neman ki jefa cikin bala'i, ki nuna tsakan nan wai ba kisa take yi ba abinda ake faɗa. Kai kana ganin abinda annabi ya sa ta emergency cewa da an ganta a kashe ta zai yi haka kawai annabi ya ce ai haka. To shine na kawo misali na ce akwai alhida'a, wani tsuntsu ne. Ko yanzu ka sa alhida'a, alifin da lamun da ha'un da dalun da alifin da kuma ta'un, alhida'a a Google, a YouTube, za su fito maka da tsuntsun. Yana cikin nau'in dabbobi guda biyar da annabi ya ce ko a harami aka gansu a kashe su, fasikai ne. To a daji shi kaɗai kawai haka za ga ya feshin wuta. Yanzu nan sai tashi wutar da sai ƙona gari a rasa sanin daga ina wuta take. Tuntuna annabi Allah ya sanar da shi. Saboda haka ba wani mutum da zaka samu yana samun tasdidi, kulawa ta Allah, har ta ɓangaren mai zai ci na abinci kamar manzon Allah. Saboda haka duk wanda ya faɗi magana ko a harkar lafiya ne da bincike ka gama, wala in ka gama bincikenka ko likita ne, in annabi ya faɗi magana bincikenka ya ci karo da nashi, wallahi na annabi za mu ɗauka, ba za mu ɗauki naka ba. Shikenan kawai ka je, sai mu ce maka kai karatu kai ka gano, shi kuma wanda yake masanin karatun ne isanar da shi tun kafin a haife ka, a haifi baban babanka aka riga ka sanar da shi karatu. Ba shi kenan ba? Shi kenan. Wadda aka manzan Allah lamarin shi ya wuce wasa akan irin waɗannan abubuwan da Allah su to yawa nuna abin da ke nuna annabta annabi wa ta'arifin nasu bi sunnatihi, da sanar da mutane sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai akwai Dr. Sunusi da na ɗauko shi muka yi program da shi, wanda suka bibi program ɗin a shafinmu, a matsayinsa na shi ma masanin harkar lafiya, ai mutane sun ji faffaɗan binciken da wanda ya sha bamban na maganar ita waccan matar. Ta yaya za a yi gashi muna kallo idan tsaka ta faɗa cikin abu aka ce da daddare kafin gari ya waye an mutu, ki zo kina ce mana wai abu bai da hatsari, wai abin da ake faɗa ba haka bane. Ta yaya za mu ga family guda mutum kusan 14 lokaci ɗaya tsaka ta zo ta faɗa cikin plus, an zo an zuba madara da milo da bambita da shayi an sha, kusan mutum 14 sun mutu lokaci ɗaya. An je asibiti likitoci na tambaye wa'annan mutanen wani pozin suka sha. Sannan wata ta zo kawai da wani ɗan karatun ta kwanan nan ta zo tana ce mana a'a ai wallahi ko babanki ne ya faɗa haka, tunda annabi ya faɗa to mun aje maganar babanki, ta annabi za mu ɗauka wallahi. Wanda haka duk kuma wani ɗan boko ya kiyayi idan manzon Allah ya yi magana ka je ka yi binciken ka, ka kawo abin da zai ci karo da naka. Wallahi in baka wa annabi kara ba, kai ma ba za mu ma kara, da kai da binciken naka duk za mu haɗa mu hauni, ba abin da ya dame mu. Allah ya sa mu dace. Wa ta'azimihi, da kuma girmama annabi, bil jawarihi, da gabbai, bil amali, ta hanyar yin aiki, bi shari'atihi, da shari'ar annabi.
Wa ta'assi, da koyi, bi sunnatihi, da sunnarsa. Wal akhdh, da riqo, bi awamirihi, da umarnin annabi, zahiran wa batinan, a ɓoye da bayyane. Wa tamassuku biha, da riqo da ita. Wal hirsu alaiha, da kwadaitarwa a kwanta. Wasa'ayu, da yin aiki, fi izhari dini, wajen bayyanar da addinin annabi. Wa nasri ma ja'a bihi, da taimakon abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah. Wal istinaba amma naha anhu wa zajar, da nisantar abin da annabi ya hani ya tsawatar. Wal bu da nisanta anil biɗi wal khurafat, akan biɗa da camfe-camfe. Wa min ta'zimihi, yana daga cikin girmama manzon Allah, wa tauqirihi, da mutunta shi, tauqiru ahlihi wa azwajihi, girmama iyalan gidan annabi da matansa, wa zuriyatihi, da zuriyarsa, wanda al ɗin ya ƙunshi wanda suke da alaƙa da shi ta nasaba da 'yan nasaba ta fuskar haihuwa da 'yan uwantaka. Yanzu na Fatima ahli baitin annabi ce, amma ta fuskar nasaba, ta fuskar wila da haihuwa, dan ishi ce. Amma Sayyidi Ali yana da alaƙa da annabi, amma ta fuskar mai nasaba, saboda ɗan uwansa ne. To wanda duk ya haɗa annabi nasaba ta fuskar haihuwa ko ta fuskar haihuwa ko ɗan uwa, to wajibi ne ka girmama shi. Sannan haka nan matar manzon Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala shi yafi kowa kishi, annabin da idan yana sanye da takalmi yana sallah, in akwai matsala Allah zai ce ya cire takalmin. To ta yaya za in yana zaune tare da wata mace akwai matsala, Allah ba zai ce ya rabu da ita ba? Shi yasa har gaba da abada duk wani matsiyaci da ta bayyana yana da alaƙa da aƙidar Shi'a, to wallahi ba mu ba kai, ba kai ba mu. Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda'u abadan. Wallahi kuma ba wanda ya sai samu mai kara, sai dai in bata bayyana. A ta yaya za ka yi abokan annabi da suke kwance da matan annabi ba ka iya kai mai maka kara? Kai waye uwarka da za mu ma kara? Ai bai yiwa, ai wallahi bai yiwa. Wa tawqir ashabihi radiyallahu anhum, da kuma girmama sahabban manzon Allah. Min tawqirihi, na 13 daga cikin mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hifzu hurmatu madinatihi, kiyaye alfarmar madinan manzon Allah yana daga ainihin wato ciki. Kiyaye alfarmar me? Almadinatu almunawwara, Madina wacce aka ainihin wato haskaka ta, yana daga ciki. Almadinatu almunawwara, Madina wacce aka ainihin wato haskaka ta. Kafin manzon Allah ya je garin Madina, duk kowa ya san Yasriba ake ce mata. Shi yasa Alfazazi ko a cikin Ikiniya sai ya ce bi Yasriba nurul lin nubuwati la yakun, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ahzab, ya ahla Yasriba la maqama lakum, ko ya ku mutanen Yasriba. Mutanen ina? To bariki kenan. Amma annabi yana zuwa sai aka daina ce mata Yasriba, sai ta kuma Almadinatul Munawwara. Me ma'anan munawwara? Wacce aka haskaka ko? Saboda ismu maf'ul ne. Tayyibatan, tayyiba, at-tayyiba, aka sa mata mai tsarki mai daɗi saboda zuwan manzon Allah Madina. Faqad iktaraha Allahu li nabiyhi qararan, Allah ya zaɓe ta ta zama masauki na biyu a matsayin matabbata ga manzon Allah. Wa ja'ala ahlaha lahu ansaran, kuma ya sanya mutanen garinta su ne wanda za su ba annabin mataki gudunmawa. Ko tunda annabi yana da shafin rayuwa guda biyu, muna da shafi na Makka da shafi nawa? Na Madina. Wa minha, daga Madina ne, intashara dinuhu fil alami intishara, addinin annabi ya yaɗu yaɗuwa. Wa qad waradat ahadithun kathira, hadisai sun zo da yawa, fi fadliha wa ta'zimi sha'aniha, a cikin falalar Madina da sha'anin girmama Madinar manzon Allah. Wa hiya mabsusa fi dawawinil Islami, wayannan suna nan a shimfiɗe, an watsa su a cikin littattafan musulunci, kas sahihaini was sunan wal masani, kaman sahihaini Bukhari da Muslim da kutubus sunan, sunan Tirmidhi, sunan Abi Dawud da masanid, Musnad fulanin, Musnad fulanin, Musnad fulanu. Wannan yana daga ciki. To kalman almadina, Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi kusan su 14 a Ƙur'ani, amma guda huɗu ne suke da alaƙa, guda uku da Madinar da muke magana. Ragowar ba su da alaƙa da Madinar manzon Allah.
Allah ya faɗa cewa qala fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum, sai ce inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati. Wannan Madina ake magana? A'a, wata Madina ce da Annabi Musa irayo a cikinta. Litukhriju minha ahlaha fa sawfa ta'lamu. Amma wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al wace Madina ce? Madina ta Annabi Muhammad ita muke magana. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yargabu bi anfusihim. Wannan wace Madina ce? Wannan Madina ta Annabi Muhammad ce. Amma wa qala niswatun fil Madinati, wace Madina ce? Kaga ba Madinar da muke magana ba, wannan ba ita ake magana ba. Wada'a ahlul Madinati yastabshiru, wannan ita kuma wace Madina ce? Kaga garin da Annabi Lutu, a'a, ai cikin Suratul Hijr ne, waja'a ahlul Madinati yastabshiru, garin da Annabi Lutu yake ne, wanda mala'iku suka je suka same shi. Sannan fa ba'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati, wata Madina ce? Falyanzur ayyuha azka, wata Madina ce? Kaga Madina tana garin Urdun ne, Jordan kenan ko? Wannan ana maganan Madina ce ta ainihin wato Ashabul Kahfi. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini, wata Madina ce ita kuma? A'a, garin da Annabi Musa da Khidir suka shiga a matsayin mai baƙi, tunda ba fanɗalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abu an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidarin yuridu an yanqadda. To wannan alƙarin ita ce Allah ya kira ta da Madina. Sannan wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi, wata Madina ce? Kaga garin Annabi Salihu. Su cewa ma haka cikin garin akwai kwamiti na mutum tara, ɓanna suke ba sa yin gyara ko. Sannan wa dakhala al madinata ala hini, wata Madina ce? Kaga garin da Annabi Musa yake rayuwa tare da Fir'auna, shine wa dakhala al madinata ala hini me shine kuma fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqabu waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Kaga dai wannan Madina ce ko? Amma la in lam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lalughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha. Wannan wace Madina ce? Ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, ita kuma wace Madina ce? A'a, wancan mutumin da Allah ya faɗa cikin Suratu Yasin, a cikin Suratu Yasin ko wadrib lahum masalan ashabal qaryati idh ja'aha, ita ake magana. To amma yaquluna la in raja'ana ila al madinati ta annabiwa. To cikin Madinan nan guda 10 da Allah ya faɗa, guda huɗu ce take da alaƙa da Madinar da muke magana. Guda 10 suna da alaƙa da wasu gurare ne ba wannan Madinar ba, ko kuwa? Allah ya samu dace. To shine kun ga fa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala, yake cewa manzon Allah ya ce inni uharrimu ma baina labati al-madina, ni na mayar da tsakanin wato farkon Madina da ƙarshenta, an yi kuta adaduha aw yuqtalu sayduha, ay sare wata bishiya ko a faranci farauta. Yanzu a haramin Makka ba haramun ba ne a yi farauta ko a sare wata bishiya babu dalili. To yadda Allah ya sanya harami na Makka ya zama haka, to haka manzon Allah ya sanya haramin Madina shi ma zama wa. To kuma in Allah ne ya sa a can, annabi ya sa a nan, sawar annabi sawar Allah ne. Domin wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Manzon Allah bai halatta ko ya haramta sai da izini daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine. Da haka Madina, annabi ya ce daga farkonta har ƙarshenta a wannan lokacin shine ma baina labati al-madina an yuqtatu adaduha aw yuqtalu sayduha. To yadda kaga a Makka in ka zo Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. Iri iri zaka ga barewa, ga wata abun farauta za ta zo ta danyi tsalle tsalle kusa da kai ta tsallaka, ba daman ka kai mata farmaki. To a Madina ma haka ne, ba dama.
Saboda ba a yin farauta a nan. Wa qala, sai ya ce al-madinatu khairul lahum, wallahi Madina ta fi masa alheri, law kanu ya'lamuna, inda ce mutane sun sani. La yad'uha ahadun, ba wani wanda zai bar Makka ragabatan anha, yana kyamar garin Madina, illa abdalallahu fiha man huwa khairun minhu, sai Allah ya kawo mata wanda ya fi shi alheri. In dai zaka bar Madina wai kana kyamar ta ne, to kana barin ta Allah sai ya kawo mata wanda ya fi ka alheri, ko kuwa? Sannan wala yasbiru ahadun, wani ba zai yi haƙuri ba, ala la'awaiha, akan tsanance tsanancenta, wa juhudiha, da wata wahala da za ta bujuro wa garin. Ka yi haƙuri kana cikin Madina, a ce sanyi ya zo mai tsanani, ko kana ciki zafi ya zo mai tsanani, ko wata matsala, in ka yi haƙuri, Annabi ya ce illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawmal qiyama, sai na zama mai ceto akan shi ko sai na ba da shaida akan sa gobe alƙiyama. Kaga wannan tashji'i ne akan ba a so ka bar garin Madina in ba da lalurar barinta ba, ko kuwa? Amma tare da falalar Madina fa, ku duba ku gani, akwai sahabban da fa Annabi tun da ya tashe su daga Madina ya ce su tafi gari kaza su karantar da addini. Wala wani tun da ya tafi, wannan rabuwar da shi da Annabi sai dai su haɗa gaban Allah. Amma haka kawai wani in ka bi tarihin shi, mai ma addini bai taɓa tsinanawa addini kuma ba, sai ya ce wai wancan mutanen banza ne, wai shine mutanen kirki. Wallahi tilka idan ismatun diza. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce salati fi masjidi hadha, sallah a masallacin nan na afdalu min alfi salatin, ya fi kai sallah 1000, fi ma siwahu illa masjidil haram, in ba shi ba, in ba masallacin harami ba. Kenan yanzu wanda ya sallah a masallacin manzon Allah afdalu, tafi akan kai sallah 1000 a nan masallaci. Kullum muna yin sallah nawa? Biyar. Sallar shekara nawa zai ba da sallah 1000? Eh, a samu masu lissafi su buga mana magana. Eh, ana me shekara 80? To kaji, to kuma ka sani fa cewa kuma in ka je kai sabo a gurin Makka na Madina na cikin guraren da wallahi in kai niyyar saban Allah ko baka yi ba, Allah sai ya rubuta ma zunubi kuma. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, shekara nawa? 200. Duk wanda bai samu kuɗi a nan wajen ba ya je Madinar Annabi Muhammad, Allah ya bashi wadatar da kafin ya bar duniya ya taka masallacin manzon Allah. Eh, ƙwarai lallai, shi yasa ni na faɗa na ce duk duniya ba garin da ya mun inda yawo zan yi kamar Makka da Madina. Yawa, tunda dama ai ita Makka ita ce Allah ya ce wa Annabi litunzura ummul qura. Duk wani gari da ka sani a duniya, Makka ita ce uwar shi. Eh, wa man haulaha. Saboda haka da America da Ingila da ko ina a duniya haulaha ne, gefen ta ne. Haka ba za mu koma gefe ba, ga asali wallahi. Yawa, wanda dai suke ganin sun ci gaba sun waye za su koma bin gefe gefe su ci gaba da mi. Yau mu muna can inda yake shine asalin, ko kuwa? Wa anhu radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma baina baiti wa minbari, tsakanin ɗakina da minbari na, raudatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wa minbari, dausayina kuma, alal haud, yana kan tafkin Alkausara ne. Wa an Abi Sa'id Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu an-nabiyya yaqulu, na ji annabi yana cewa la yakidu ahlal madinata ahadun, ba wani mutum da zai zo ya ƙoƙarin kulla makirci ga mutanen Madina, illa an ma kama yanma'ul mahu fil ma'i, face sai Allah ya narkar da shi kaman yadda wato gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Fa ala sakini al Madina, to wajibi ne ga wanda yake zaune a Madina, wa ala za'iriha, ga wanda Allah ya bashi dama iziyarce ta, ta'azimu hurmati madinati rasulillahi, girmama alfarmar Madinan manzon Allah, wa mura'ati haqqil mujawara, da lura da haƙƙi na maƙotaka, wa husnul ta'addub fiha, da kyakkyawan ladabi a cikinta. Wa zalika lima laha min al manzilati wal makanati inda Allah wa rasulihi, saboda matsayin da take da shi a wajen Allah da manzon Allah. To in ka shiga Madina sai kai ladabi. Shi yasa zaka ga mutanen garin a natsa suke.
Ko hon wannan na mota ba a cika damun ka da shi ba. Eh, yadda za ka ɗi ɗi ɗi, wallahi za ka ga mutanen garin a natsa suke malam, ba hayaniya ba komai. Saboda haka duk wanda Allah bai sa ya je ba, to muna roƙon Allah ya ba shi dama ya je. Yawwa, saboda haka za mu tsaya a nan, amma akwai saƙo da nake so in isar kamar haka. Saƙo na farko, ‘yan uwa, mun riga mun san cewa daga jiya da aka tashi da safe, ƙasarmu ta Nijar ta samu kanta cikin jarabawa ta juyin mulki da aka yi. To kuma kun san dole dama irin waɗannan abubuwan abu yana zuwa da nashi matsalolin. Mu dai abin da muke da imani shine Allah baya kuskure, sannan Allah baya sabon aiki. Duk abin da kaga Allah na gudanar da shi a rayuwar nan ta duniya, yana gudanar da shi ne saboda yana da alhikimatu tamma, sannan yana da alhujjatul baliga. Mun yi nasihohin da za mu yi, kuma mun nuna damuwarmu dangane da alaƙarmu da mutanen Nijar, la'akari da ƙasashe irin su a nan Afirka da za ka samu 99% musulmi ne, ba su da yawa. Wanda yana daga cikin ɓatancin da aka dinga wa ƙasar, jingina ta ga talauci, saboda kawai ƙasa ce da kusan ka iya cewa 100% musulmi ne. To abin da ya faru ya zo ya faru. Muna da a matsayinsu na 'yan uwanmu, mu da muke daga nesa, muna da haƙƙi mu yi musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya hana shiga ƙasar faɗawa cikin matsala. Sannan jan hankalin da zan yi, zanga-zanga da na ga 'yan ƙasar sun fara, muna kira ga al'ummar Nijar, don Allah zanga-zangar da suka fara, wacce na ga ta ɗauki wani yanayi, su yi haƙuri su janye ta. Ƙasar ku tana da maƙiya, wanda dama wanda suka bibi program ina da safe, hatta maganan sai faɗin nan da ake magana, kuɗi ne da yake ɗauke da unwani na ana so a nuna muku har yanzu kuna ƙarƙashin bauta ta ƙasar Faransa. Kuma na faɗa a ɗazu da safe, na ce hatta halin da kuke ganin muna ciki a Najeriya na tsadar rayuwa, wallahi har yanzu yana da alaƙa. Saboda haka wani in ya ce maka an samu ‘yanci, ƙarya ne. Maganan bauta daina ta aka yi da waccan sigar, sai aka dawo aka canza mata wata siga. Amma wallahi tallahi har yanzu da mu da ake shugabanta da shugabanninmu duka bayi ne. Ko ka yadda ko ka yadda, haka abin yake. To muna kira ga ƙasar Nijar, tunda tana da maƙiya a yanzu da su suka ƙaƙaba mata take cikin masifar da take ciki, don Allah su yi haƙuri su kauce ma zanga-zanga, domin yin zanga-zanga a fahimtar mu abu ne da zai taimaka mu wajen mayar da ƙasar baya. In aka ci gaba da yi, abin ya koma rigima da tashin hankali, to daga nan ne duk wanda zai biya buƙatar shi kuma, in ma wargaza ƙasar ake so a yi, za a yi. Wanda suke amfanuwa da ita daga waje, ma dama ƙasar za ta wargaje, in dai buƙatar su za ta biya, su wargaje wa ƙasar ba damuwa ba ne a gurinsu. Saboda haka dan Allah muna kira zuwa ga mutanen Nijar masu zanga-zanga, abin da zai riga ya faru ya riga ya faru, kuma ba a iya dawo da baya gaba. Dan Allah su yi haƙuri, maganan zanga-zanga da ƙone-ƙone da tashin hankali, dan Allah su kauce masa. Kada a shiga rigar su a yi amfani da ita wajen biyan buƙatar ƙara kawo ma ƙasar su matsala. Wannan shine saƙonmu da muke da shi na farko. Sannan haka nan Najeriya ma, halin da ake ciki na maganan farashin man fetur ku, akwai ƙungiyoyi da aka ce za su fito zanga-zanga ku yaushe ne, da ma'aikata da waye ko kuwa. To mu muna ba da shawara, ko a nan in za a yi zanga-zanga, shige gida, kar ka fito. Kuma wallahi inda za su nemi wani matakin su bi da zai fi akan zanga-zanga, don ana iya sanin an fara ta, amma ya za ta ƙare? Yanzu yadda aka shiga cikin fi halin ha'ula'in nan, wallahi da kun fara zanga-zanga, wani zai kalli shagon wani ya daka kabara ya ciki. Tsakani da Allah, haka ne ko baka ba ne? To an fara zanga-zanga, kai musulmi kana jin jiki, shi ma wanda ba musulmi ba duk ana jin haushi. To shi kuma wani a daidai lokacin yana iya ɗibar dukiyar musulmin, yana iya ɗibar dukiyar wanda ba ba. To shikenan sai a yi kabbara. Ga zafin da ake ciki, sai faɗa. Sai yanzu sai kaga an ɗauki abu abin da asali ba na addini ba ne a Najeriya, a yamutsa shi ya koma na addini, ya fi komai sauƙi. To da Allah muna ba da shawara, nasiha ce.
Duk yadda kake ganin ƙasar a haka, to a shiga yanayin da za a shiga tashin hankalin da fitowa daga gida ma, kai dama ko ba a shiga matsala ba ana cikin matsala, kana matsalan, to in kuma aka sake shiga matsala ya za a yi? Saboda haka dan Allah jama'a a yi haƙuri a kauce ma zanga-zangan nan. Wannan ita ma nasiha ce muke. Sannan magana ta gaba, akwai wato a ɗan uwa Malam Muhammad Kabir daga Kwatano, yana buƙatar addu'a, yana fuskantar wasu al'amura. Ɗaya ne daga cikin memba na organization ɗinmu. Don mutanen da ke Kwatano in za su ba da gudunmawa ta hannunsa suke bayarwa. Jama'a da Allah a saka shi cikin addu'a, yana fuskantar wasu al'amura. Shine shugaban Ahlus Sunna na Benin gabaki ɗaya. To ɗan uwa Malam Muhammad Kabir yana fuskantar wasu matsaloli, da haka muke roƙon Allah ‘yan uwa su saka shi cikin addu'a, Allah ka yi masa mafita. Sannan sai maganar Imam ya mun magana, ya ce min akwai wani bawan Allah yana buƙatar gudunmawa da taimako. Sannan wannan masallaci yanzu muke so za mu yi amfani da wannan majalisi a neman masa gudunmawa. Ne kuma tun da Imam ne ya ce a yi, to za a yi. Ko kuwa Imam, kafin a gama sallah za a yi neman taimakon nan ko yanzu? Eh, yanzu ya fi ku? To kuwa, to tun da a yi sallah ku? Eh, to shi kenan, barin an yi sallah, ni da na ce a yi da Imam ya kawo, ni zan fara bayarwa. To kuma duk wanda yake da shi ya ji tsoron Allah ya kawo. Ko kuwa kaga an ce la tanha an khuluqin wata a ce mislahu arun alayka idza fa'alta azim. To tunda ni Imam ya kawo ya ce a yi, kuma ko ba yawa mun san da cewa ana cikin fi sa'atul usrati. Ko kuwa? Eh, yanzu ya kamata? To wannan shine Imam ya yi magana, insha Allah kuma za a ba da taimako ga wannan bawan Allah da ɗaya ne daga cikin bayan Allah da sun kai musu wanda lallai suna buƙatar gudunmawa wannan, sai an kawo musu ɗauki. Eh? Eh? To sai magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, sanata kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya saurari firar da BBC ta yi da shi mai minti 9 da saƙon 13, ya yi iya ƙoƙari a matsayinsa na gwamnan jihar Kaduna wajen bayyana wa mutane abin da ya shafi makomar abin da ake maganar za a bayar a matsayin tallafi ko gudunmawa. Ya faɗi cewa a matsayinsa na wanda ya yi aiki da bankuna, ya yi alaƙa da su tun a baya, idan an ba da irin wannan kuɗaɗen, cewa 75 cikin 100 mutanen da ke rayuwa a arewa ba sa amfanuwa da kuɗin, wanda ke rayuwa daga kudu su suke amfanuwa da kuɗin. So ƙoƙarin da ya wajen bayani farko tukunna, yana ƙoƙari yanzu cewa duk wani mutum a jihar Kaduna da ba shi da akawun ya yi ƙoƙari ya zamanto ya buɗe akawun. Sannan ya yi ƙoƙari wajen bayyana wa duniya cewa yanzu wannan kuɗin da ake magana dala miliyan 800 da za a ciwo bashi a rabawa mutane a matsayin subsidy, idan an raba kuɗin nan yanzu, ya tabbatar da cewa cikin kaso 10, kaso 100 na kuɗin mutanen da ke rayuwa arewa ko kaso 10 ba za su samu ba. To yanzu ka kaddara a ce ma inda maganan account ne kaɗai, dala nan da yawa akwai wanda suna da account ko ba su da shi. Idan an raba irin wa'annan kuɗaɗen, dala mutum nawa suke samu a cikin ku? Wanda sai dai ji labari an rabawa. So gaskiya bayanan da ya mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yi ƙoƙari gaskiya, don a matsayinsa na shugaba a yanayin halin da ƙasar take ciki ya fito irin waɗannan bayanan. Wannan ya nuna cewa lallai al'ummarsa tana.